Haka dole ne mu sani iyaye maza, neman abinci ko neman tuwo ba sharaɗi ba ne na rashin sanin halin da gidanmu ke ciki. Tafiya kace kana ƙasan ko ba ka ƙasan, kayi nesa gida, dole ka san komai a gidanka me yake faruwa. Ka sani awa 24 me yake faruwa a kowane awa a gidanka. Kana da masaniya, kana tambaya, kana bibiya, kana la'akari, kana lura, kana bazata wurin gane abin da halin da gidanka ke ciki. Domin ba sharaɗi ba ne neman abinci ya hana ka sanin halin da 'ya'yanka suke a kai da kuma ainihin iyalanka gaba ɗaya. To lallai wato shagaltuwan iyaye gabarin halin sanin halin da gidansu ke ciki yana daga cikin abin da yake kawo taɓarɓarewan tarbiyya. Dole ka san ɗanka tun daga tashinsa daga bacci har zuwa komawansa bacci da daddare, ka san duka wata rayuwa yake, amana ce. Amma abin tashin hankali, akwai wanda zai ce shi bai ma san yaushe ne ya ga ɗan shi ya kwana a gida ba, yana ma kwana ko bai kwana ba, waye abokanan shi, da wa yake hulɗa. Wani ma hatta abincin ma baya iya saukewa ko halin da gidaje suke a yau kenan. Wannan cin amana ne. Kuma kada ka taɓa tsammanin kiran da Allah ta'ala ya ma iyaye, ya ma yayi, ya ma masu riƙon yara nasu ko ba nasu ba, na cewa ku anfusakum wa ahlikum nara, kada ka taɓa tsammanin abu ne wanda yake akwai sassauci a ciki. Idan ya zanto duk kulawanka da addini a matsayinka na uba, duk kiyaye sallanka, duk kiyaye shari'o'i na addini da ta gindaya maka, amma ya zanto 'ya'yanka baka san halin da suke ciki game da addini ba, baka san komai game da halkar rayuwansu ba, baka sa musu ido, baka kwaba musu, baka lura da la'akari da tarbiyyansu ta addini da ta al'ada, kawai kai dai abin da ka sani ka jibge musu abinci ka juya, to ka sani kana ga cikin waɗanda suka ha'inci ajiyan da Allah ta'ala ya ba su, suka ci amanan da Allah ta'ala ya ba su. Kuma wannan ba zai sa ya zama hujja a gaban Allah cewa wai nema abinci ya hana sanin halin da gidansu yake ciki ba. Domin inda yana da wata sana'a guda 100, kowane shago a kowane gari ko a wani ƙasa zai san halin da wannan shagon ke ciki, ba zai ce bai gafala ba. Yana da dabbobi da suke kiwo, shanaye ne, menene, duka kaji ne, ya san guda 500 ne ko awaki ya san guda 50 ne, amma 'ya'yan shi bai san halin da suke ciki ba na rayuwansu da tsoron Allahnsu da ɗabi'unsu da halayensu, babu ruwan shi. Da abin da ya sani shine ya fita nema ya dawo, shikenan. Lallai wannan dole iyaye su faɗa ka su dawo cikin hayyacinsu. Yanda aka ce ka ciyar da su, haka aka ce ka sa musu tsoron Allah. Yanda aka ce ka ciyar da su, haka aka ce ka sa musu kunya. Yanda aka ce ka ciyar da su, aka ce dole ka koya musu addini. Yanda aka ce ka ciyar da su, aka ce dole ka kula da sallolinsu da ibadansu da dukkan abin da ya shafi haƙoƙa. Ka duba daga yawa daga cikin tozartarwa da iyaye suke anan, kaga yarinya ta kai munzilin al'ada amma bata san me za ta yi ba. Babanta fa shekaran shi 50, mamanta shekaran ta 30 40, amma bata san komai na hukunce hukuncen jinin al'ada ba. Balma a lokacin da aka fi tozartar da karatun yara shine lokacin da suke gab da balaga. Galibin iyaye, aksarin iyaye a wannan zamanin da yaran sun kai shekara 12, to sun fara wasa da karatun addinin su kenan. Za ga yara suna karatu lafiya lau daga shekara 3, 4, 5, 6, 7, amma da sun kai 13, 14, 15, karatunsu na addini ya lalace kenan. Ba a damu da sun je makaranta ba su je ba. Kawai su dai abin da ke gabansu boko, sun je boko, eh sun je boko, amma an je islamiyya babu ruwansu. To wannan yana daga cikin mazahir na tozartar da amana da iyaye suke yi. Kuma wannan shi kadai ya isa Allah ta'ala ya masu azaba da shi tun a duniya. Na duniya shine ƴaƴan su gallabe su, ƴaƴan su ringa ɗanɗana masu kuɗa, ƴaƴan su ringa janyo musu bala'ai tun a duniya, balle kuma su je gaban Allah, Allah kenan. An gane ko? Wanda kuma azaban duniya take tana ninninkuwa a ta lahira ko? Ina fata an fahimci wannan. To dole ne iyaye su sani fa haƙƙi ne babba na sanin halin da ƴaƴanka suke ciki awa 24 a yini. Ko ina kake, kana ko ina kake, ka je Saudiya aiki, ka je Qatar ne, balle a ce wai kana Kano ko ka je Sokoto neman abinci, dole ka rinka sanin halin da gidanka ke ciki. A'a, kira yau yara ina suka tafi, ƙarfe da ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 me za su yi, ana hutun makaranta ina suka je, Dole ne, haƙƙinka ne, tunda kana da shaguna ka san halin da kowane shago ke ciki. Kila ma ₦5 ya ɓace kana ji a jikinka ba tare da kama duwa ba, jikinka zai baka. Ka dinga bibiya kenan, wai guda nawa ne ya rage, kayan nan guda nawa aka siyar ka, a'a su kuma 'ya'ya ba za ka bincike halin da suke ciki ba. Kenan amanan Allah da ajiyan Allah shine abin tozartawanka da hujjan cewa ka tafi nema. A'a, wannan ba hujja ba ne. Akwai mazan da suke dora wa mata laifi akan tabarbarewar tarbiyya, aiki aka baki da shi, mu me namu, mu ba dai mu nemo abinci ba. A ka ci amana dan uwa. Ai ita din ba za ta iya ba in baka yi naka ba. Kuma tarbiyya fa kowa da nashi. Uwa ba ta tarbiyyan da baba ya kamata yi, ba za ta iya ba. Uba baya tarbiyyan da uwa ya kamata yi, ba zai iya ba. Tarbiyyan uwa daban, ɓangaren ta nata na zaman kanta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓangaren tarbiyya sai ya ce warrajulu ra'in fi baitihi ko wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, sai ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Idan wani na ɗauke ma haƙƙin tarbiyya, Annabi zai maimaita ɓangaren mace? Ba zai maimaita ba. Da ya ce namiji haƙƙinsa za a tambaye sa, sai ce ita ma mace haƙƙinta za a tambaye ta. To mu sani abin ba wasa ba ne. Matukar ka subulo da yaro ɗaya, akwai aiki a gabanka har ka mutu ko yaron ya mutu. Wallahi baka da hutu. Da haka ya ku iyaye maza, ku rinka sanin halin da 'ya'yanku suke akai, halin su ɓangaren dokan Allah farko. Domin galibi mun fi mai da hankali akan dokanmu ko tsoronmu, wanda in mun tafi shikenan tsakaninsu da Allah ko oho. A'a, kai ƙoƙari ka tsare masu haƙƙin Allah, su kuma Allah zai sa tsare maka mai haƙƙinka. Idan kai ƙoƙari ƴaƴanka suna tsara haƙƙin Allah, Allah zai taimake ka tsare maka haƙƙinka, ko ka gaya musu ko ba faɗa musu ba. Amma ka kau da kai ga barin haƙƙin Allah, ka yi ko in kula game da haƙƙin Allah a cikin ƴaƴanka, shine baka damu da sallolinsu ba, ma sallan ba, ya ake sallan ma ba su iya ba. Sauran hukunce-hukunce ba a magana. Hatta gidan da jima yanzu yara 'yan shekara 10 ba su iya sallah ba. Wanda suka ɗan samu a makaranta shikenan, a gida ba a magana. To balle hukunce-hukuncen da ya shafi ɗiya mace, ita da iliminta yana da yawa. A zo magana ɓangaren hukunce-hukuncen wanka, me ake mai wanka, ya ake yi, ɓangaren ibada ce, ɓangaren haila ɓangaren ibada ne. Haka mu'amala da sanin abin da ya shafi alaƙoƙi, ilimi ne da ya kamata ki zaunar da ita ki gaya mata. Ba wanda zai gaya mata wannan a makaranta sai ke uwa. Duk baki wannan ba, abin da ke gaban ki kawai harkokinki na yau da kullum. Kin ci amana. Kuma wallahi hajjinki da sallanki da azuminki ba zai amfana da ke a wurin Allah matuƙar ajiyan da ya baki. Da bai baki ba da kin fi kara da duniya kina cewa ban da da a sana addu'a, kila ma ki bi hanya mara kyau don ki samu ɗan, amma Allah sai ya baki gatan ɗan, amma kawai ki abin da yake sani girka ki ba su. To mu sani shagaltuwan iyaye maza kuma ba hujja ba ne na ke a matsayinki na uwa ki sauke naki haƙƙinki, iya bakin ƙoƙarin shi, bashi da Allah ɓangaren shi. Ina fata an fahimta. Amma lallai dole ne mu rinka bibiya na sanin alaƙoƙin yaranmu, da wa suke alaƙa, me suke a waje, waye suke magana da shi, ya suke ɓangarori daban-daban. Ina fata an fahimta. Mu lura da lokacin da suke cikin taro me suka faɗi, lokacin da suke su kaɗai me suka fi kallo, lokacin da suke tattaunawa akan me suke tattaunawa. Haka kuma mu rinka bincike game da wato alaƙoƙinsu da abokanansu. Haka binciken wayoyinsu. Idan har ya kai ga an ba su waya, dole a bincike abin da ke cikin wayansu lokacin bazata. In an ce lokacin bazata, ba tare da sun sani ba, ba tare da sun sani ba, waye ya kira su, wa suke kira, waye tura masu text, wa suka tura mawa, da wa suke chatting, ƙarfe nawa suke gama chatting da daddare. Haƙƙinka ne uba ka sani, tunda ka bata waya ka ba shi waya, dole ka san wannan. Karfe nawa take yin bacci, me take yi da bata bacci da wuri har sai ƙarfe kaza. Duk wannan zaka bibiya. Yi mata sallama da wata namba, ka mata wani magana, ka ji me za ta ba da amsa. Haƙƙinka ne uba. Ɗanka ya dawo yana shekara 11, 12, me aljihun shi, me ya ci da ya dawo gida ya ce ya ƙoshi, waye ba shi abinci kuma me ya ci? Wannan tambayoyi ne da ya kamata dole ne uba ya rinka yin wannan.
Kuma neman abinci ba hujja ba ne na cewa ba za ka san halin da waɗannan abubuwan suke ciki ba, balle ka ban ma iyaye mata ka ce ai aikin su ne, ai mu ba mu ba ne, ita ta ja ɗan ya lalace, a kai ka ja ɗan.